To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, yau Talata Turkiyya ta sanar da cewa ta kakaba takunkumin kasuwanci ga Isra'ila wanda zai shafi kayayyaki iri-iri sai Isra'ila ta sanar da tsagaita wuta a Gaza. Babbar kotun kare haƙƙin bil'adama ta Turai ta yanke hukuncin cewa ƙasashe mambobin tana da alhakin kare al'ummarsu daga illolin sauyin yanayi. Haka kuma za a ji cewa mazauna wata cibiyar kasuwanci ta Myanmar sun tsallaka kan iyaka zuwa ƙasar Thailand a yau Talata sakamakon ƙarar fashewar wasu abubuwa.
To a cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta fara duba rahoton mai bincike na musamman Jim Obazee akan binciken babban bankin Najeriya na CBN. Gwamnatin dai ta ce ba za ta lamunci ayyukan badakala ba, kamar yadda mai taimakawa shugaban Najeriya a fannin yada labarai Ibrahim Ibrahim ya bayyana.
Gwamnati za ta duba domin ɗaukar mataki na gaggawa domin a tabbatar da cewa dukkanin waɗanda suka yi ba daidai ba an hukunta su, kuma an kwato dukiyar jama'a da ta shiga hannun da bai kamata ba.
Muna tafe da ƙarin bayani nan gaba. Sannan za ku ji cewa bayan da hukumomi a watannin baya-bayan nan suka sanar da matakin raba hatsi don taimakawa mutane rage raɗaɗin tattalin arziki, wasu masana tattalin arziki sun ce raba tallafin abinci ba shine matakin da ya fi dacewa a ƙasar ba. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokaci, yau ma Muhammad Hafiz Baballe zai kawo mana shirin noma tushen arziki, wanda ya tattauna game da wani taro da aka yi a birnin Minna na jihar Neja a Najeriya akan haɓaka harkokin noma. To amma yanzu dai za mu fara da shan labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Yau Talata ƙasar Turkiyya ta sanar da cewa za ta ƙaƙaba takunkumin kasuwanci ga Isra'ila wanda zai shafi kayayyaki iri-iri har sai Isra'ila ta sanar da tsagaita wuta a Gaza. Takunkuman sun haɗa na kasuwanci a sassa 54 da suka haɗa da tama da ƙarafa da siminti da man jiragen sama da kuma takin zamani. Matakin na zuwa ne kwana guda bayan da Isra'ila ta toshe buƙatar Turkiyya na kai agaji ta jiragen sama zuwa Gaza. Ƙasashe da dama sun gudanar da samar da kayan agaji ta sama don ƙoƙarin daƙile abin da ƙungiyoyin agaji suka ce na rashin isassun hanyoyin shigar da kayan agajin da ake buƙata ta hanyar shiga ta ƙasa. Ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz ya alkawarin mayar da martani tare da matakan da suka dace kan Turkiya, yana mai cewa Isra'ila ba za ta mayar da martani ga tashin hankali da shi da ceto ba. Babbar kotun kare haƙƙin bil'adama ta Turai ta yanke hukunci a yau Talata cewa ƙasashe mambobin tana da alhakin kare al'ummarsu daga illolin sauyin yanayi. Amma duk da haka ta yi watsi da wata babbar shari'a da wasu ɗaliban ƙasar Portland su shida suka gabatar da nufin tilastawa ƙasashe rage fitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli. Kotun kare haƙƙoƙin ɗan adam ta tarayyar Turai ta goyi bayan wasu mutane fiye da 2,000 'yan ƙasar Switzerland na ƙungiyar manyan mata masu rajin kare muhalli, waɗanda kuma suka nemi irin waɗannan matakan a wani zama na daban a hukunce-hukuncen, inda wani magajin gari na Faransa ma ya nemi a ƙarin ƙoƙarin gwamnati na yaƙi da sauyin yanayi, amma bai yi nasara ba. Lauyoyin duka uku sun yi fatan kotun za ta samu gwamnatocin ƙasashe suna da haƙƙi na doka da ya rataya a wuyansu don tabbatar da cewa ƙasashen sun cimma burinsu na yanayi daidai da yarjejeniyar Paris. Wani rahoto daga cibiyar wanzar da zaman lafiya ta Amurka, ko Yusuf a taƙaice, ya ce dole ne Amurka ta soya manufofinta na Afirka tare da mai da hankali kan ma'adanai masu muhimmanci, ciki har da bunƙasa harkokin diflomasiyya da kasuwanci a cibiyoyin ƙasar, wato a cibiyoyin haƙar ma'adanai na Afirka. Ƙungiyar ta ce ana buƙatar sauye-sauye ne domin samar da kariya daga yadda ake fitar da kayayyakin zuwa ƙasashen waje da kuma cuwacuwar da wasu manyan ƙasashe ke yi a kasuwar ma'adanai. Amurka ta dogara kacokan akan shigo da yawancin ma'adanai masu muhimmanci waɗanda ake amfani da su wajen haɗa batirin motoci masu amfani da lantarki da sauran wasu ma'adanai kamar cobalt da graphite da manganese. Duk da ƙoƙarin da Biden, wato gwamnatin Biden da majalisar dokokin ƙasar suka yi na tallafa kamfanonin Amurka a kasuwannin Afirka, ana ci gaba da auna ci gaban da aka samu ba tare da wata alama da ke nuna cewa ƙasashen China da ƙasashen yankin Gulf na ja da baya ba. Rahoton na Yusuf ya ba da shawarar gwamnatin Amurka ta saka hannun jari a fannin diflomasiyyar kasuwanci a Afirka. Labaran.
To.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran duniyar, zamu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Gwamnatin Najeriya ta Bola Tinubu ta fara duba wani rahoto da ya yi bincike akan ayyukan Babban Bankin Najeriya na CBN a ƙarƙashin tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Wannan dai na zuwa ne bayan da mai bincike na musamman Jim Obazee ya miƙa rahoton ga fadar Aso Rock. Binciken dai ya gano badakalar kuɗi da aka yi sosai a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban CBN Godwin Emefiele. Wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Tun gabanin kammala rahoton, an saki wasu bayanai na abubuwan da Obazee ya gano, ciki da bankaɗo cewa tsohon gwamnan babban bankin Godwin Emefiele na mallakar wasu bankuna da kuɗin almundahana baya ga kafa bankin Titan Trust. Abin da aka ƙara fahimta daga rahoton shine zargin Emefiele da azurta wasu 'yan lele da ba su canjin dala a farashin gwamnati don cin ƙazamar riba. Mai taimaka shugaba Tinubu kan labaru Abdulaziz Abdulaziz ya ce gwamnati ba za ta lamunci ayyukan badakala ba, kuma tana shirye wajen aiwatar da rahoton.
To, kamar yadda ka sani, shi wannan kwamiti yana da aiki wanda yake mai matuƙar faɗi, mai yawa, kuma sun miƙa kammalallen rahoto akan badakalar da aka yi a babban bankin Najeriya a wancan tsohon shekaru. A gwamnati za ta duba domin ɗaukar mataki na gaggawa domin a tabbatar da cewa dukkanin waɗanda suka yi ba daidai ba an hukunta su, kuma an kwato dukiyar jama'a da ta shiga hannun da bai kamata ba. Shi kansa kafa kwamiti din dama an yi shi ne domin aniyar gwamnati ta duba abubuwan da aka yi na ba daidai ba tare da ɗaukan mataki.
Lauya mai zaman kansa Abuja Mai Nasara Kogo Umar na daga waɗanda suka bi diddigin aikin na Obazee da ba da shawarar gwamnati ta aiwatar da sakamakon rahoton, yana mai cewa aikin rahoton ya dace da dokokin Najeriya.
Hurumi na sashe na 15 sakin sashe na 5 da tsarin mulkin Najeriya, wanda ya ce dole ne kowane jami'in hukuma wato ya yi cin hanci da rashawa da kuma amfani da kujera don gina kai. Shi Emefiele nan wurin ya amfani da kujerar shi ne domin ya gina kai shi, ya amfani da matsayin shi ne da kuɗin da yake da shi da kuma kujerar da yake da ita ta babban bankin Najeriya, ya yi waɗansu abubuwa da dama waɗanda azurare da aka yi na sayan wannan babban banki na Union Bank ta hanyar sayan wancan ƙaramin banki wanda ya zo ya haɗe Union Bank, ɗaya daga ciki ne. Abubuwa da dama bila adadin da ake zargin shi a kansu.
Emefiele nasa ɓangaren na musanta aikata laifi, duk da ba za a iya sanin abin da ke gudana kan tuhumarsa a bayan fage ba. In za a tuna, mai ba shugaba Tinubu shawara kan siyasa Ibrahim Masari ya ce sam ba za a saurara wa Emefiele kan tuhumar gagarumar badakala ba.
Tsohon shugaban babban bankin Najeriya a Godwin Emefiele, yadda ya cutar da bayan Allah, ya karya bayan Allah, ya yi abin da ya yi, ya wawura kuɗaɗen talakawan Najeriya. Kusan duk mutumin da yake son ci gaban ƙasar tarayyar Najeriya ya ji daɗin wannan mataki da aka ɗauka.
Emefiele na fuskantar tuhuma a gaban babbar kotun tarayya Abuja da kuma Lagos. Yanzu haka yana hannun hukumar yaƙi da cin hanci EFCC a Lagos har Alhamis ɗin nan mai zuwa, inda kotu za ta duba buƙatar ba da belinsa kan tuhumar karkatar da biliyoyin dala. Nasiru Adamu El-Hikaya, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya, to shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Mazauna wata cibiyar kasuwanci ta Myanmar sun tsallaka kan iyaka zuwa Thailand a yau Talata sakamakon ƙarar fashe wasu abubuwa bayan da wasu tsiraru masu ɗauke da makamai suka ce sun ƙwace wani muhimmin sansanin soja da ke kusa, kamar yadda mazauna yankin suka shaida wa AFP. Mayakan ƙungiyar Karen National Union KNU sun faɗa ranar Asabar cewa sun ƙwace wani sansanin soja mai tazarar kilomita 10 yamma da Madwidi, kuma sama da sojoji 600 da 'yan sanda da iyalansu ne suka miƙa wuya. Kamfanin dillancin labaran na Faransa AFP ya tuntuɓi mazauna yankin a yau Talata. Mazauna yankin sun ce suna jin ƙaran harbe-harbe da fashewar wasu abubuwa. Wasannin gasar zakaran Turai na wannan makon za su gudana kamar yadda aka tsara duk da barazanar ta'addancin ƙungiyar ISIS, in ji hukumar ƙwallon ƙafar Turai a yau Talata. Wata kafar yaɗa labarai da ke alaƙa da ƙungiyar ta'addancin ta fitar da saƙonni da dama da ke kira da akai hare-hare filayen wasan da ake gudanar da wasannin kwata final a birnin Paris da Madrid da kuma London a ranakun Talata da Laraba. Akwai wasanni biyu da aka shirya gudanarwa a Madrid, inda Real Madrid za ta karɓi bakuncin Manchester City a ranar Talata, yayin da Atletico Madrid za ta karɓi bakuncin Borussia Dortmund a ranar Laraba.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Tun bayan da al'amura suka yi wa mutane zafi a Najeriya, hukumomi a watannin baya-bayan nan sun sanar da ware tan 42,000 na hatsi don rabawa mutane kyauta a faɗin ƙasar don rage raɗaɗin da suke ciki da kuma sauko da farashin kayan abinci. Sai dai wasu masana tattalin arziki sun ce raba tallafin abinci ba shine matakin da ya kamata a ɗauka don kawo ƙarshen wahalar da ake sha a ƙasar ba. Ga fassarar rahoton Timothy Obiezu daga birnin tarayyar Najeriya, Abuja.
Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya kawo ƙarshen biyan tallafin man fetur a lokacin da yake jawabinsa na farko a watan Mayun da ya gabata. Tinubu ya ce matakin wani ɓangare ne na sauye-sauyen farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya, kuma ba da jimawa ba. Shugaban ya kuma cire ikon sarrafa kuɗaɗen ƙasashen waje don ƙara ƙwarin gwiwar masu zuba jari. Amma a maimakon kyakkyawan sakamako da ake sa ran za a samu, farashin abinci da sufuri ya tashi fiye da ƙarfin talaka.
My brother, this morning I'm hungry.
Dan uwa, yau da safe na tashi da yunwa. Bani da ko naira ɗaya da zan saya abinci. Abu mafi muhimmanci shine ina ƙoƙarin ganin yarana suna cin abinci akalla sau biyu a rana.
It's fuel that is problem for this Nigeria.
Farashin mai shine matsalar da muke fama da ita. Idan aka magance ta, to duk farashin sauran kayayyaki zai sauka. Dala ba ita ce matsalar mu ba a Najeriya. Man fetur ne. Jigilar kaya daga jihohi zuwa Abuja ba abu ne mai sauƙi ba.
Shugabannin ƙasar da suka gabata sun biya tallafin mai na tsawon shekaru da dama domin samun sauƙin mai. Sai dai hukumomin Najeriya sun ce an yi amfani da shirin ne wajen sace kuɗaɗen jama'a, kuma sun ce za a yi amfani da kuɗaɗen da aka ceto daga shirin wajen inganta ilimi, kiwon lafiya da kuma ababen more rayuwa. Sai dai manazarta sun ce ba a yi tunanin kan tsarin kamar yadda ya kamata ba.
We didn't think deep about what will be the pushback on the reform, what will be the fallout and outcome of the reform.
Babu wani shiri, kawai ka sanar da shi, kana tunanin zai warware kansa ne? Bayan sake fasalin, menene sakamakon sauye-sauyen?
Ƙididdigan farashin kayayyaki a Najeriya a watan Fabrairu ya kai makura a cikin shekaru 30. Matsin tattalin arziki ya yi sanadiyar dubban mutane zuwa kan tituna domin zanga-zanga. Ƙungiyar ma'aikatan Najeriya ta jagoranci ɗaya daga cikin gangamin tare da bayar da wa'adin gwamnati da ta gyara matsalar ko kuma ta fuskanci yiwuwar yajin aiki. A martanin da gwamnatin ƙasar ta mayar, ta sanar da shirin bayar da kuɗi ga iyalai miliyan 12 domin rage wahalhalun da sauye-sauyen ke haifarwa. Hukumomin sun kuma yi alkawarin samar da hatsi kyauta ga dukkan jihohin ƙasar da kuma shirin tallafawa matasa marasa aikin yi. Nkolo ya ce wannan bai isa ba.
I'm worried that we've turned our state into a country of palliative.
Ina baƙin cikin cewa mun sami kanmu a ƙasar da ake dogaro da tallafi.
That's not the solution. The solution is not about giving people handouts.
Wannan ba shine mafita ba.
The solution is about solving the root cause of getting people back to job, getting people back to work, getting people back to farm and so on.
Ba wai a ba mutane kayan tallafi ba ne, magana ce ta magance musabbabin matsalar ne, a dawo mutane da ayyukan yi da noma da sauransu.
A kwanakin nan wasu fusatattun mutane sun fasa tare da wawushe rumbunan ajiyar abinci da manyan motocin abinci a wasu jihohin Najeriya huɗu. Masu sharhi sun ce matsalolin tattalin arziki na iya zama hanyar haɓaka rashin tsaro.
Nigeria is a fragile state. All the indices of fragility.
Najeriya ƙasa ce mai rauni, dukkan alamu na taɓarɓarewa abin takaici ne, sai ƙaruwa suke yi, kuma matsalar tattalin arziki na nuni da irin wannan taɓarɓarewar. Kuma duk wanda bai damu da cewa wannan dalilai ne na rashin tsaro ba, to da alama bai san haɗarin da muke ciki ba.
To madalla, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki, noma sannadi na ci gaba, noma tushen arziki.
Jama'a.